Atiku Abubakar ya tura saƙon taya murna ga tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yayin da yake bikin cika shekaru 68 a duniya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce Kwankwaso ya yi wa al'ummar Kano da ƙasa baki ɗaya aiki a mukamai daban-daban da ya riƙe. Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, ya cika shekaru 68 a duniya a ranar Litinin 21 ga watan Oktoban 2024. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Demokuraɗiyya TV. A ranar Litinin 21 ga watan Oktoban 2024, tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya cika shekaru 68 da haihuwa, kuma tuni aka fara taya shi murna. Tsohon gwamnan ya ƙaddamar da babban ɗakin taro a jami'ar Skyline a wani ɓangare na murnar wannan rana, sannan ya ba gwamnatin Kano kyautar makaranta. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku ya bayyana Kwankwaso a matsayin ɗan siyasa mai nagarta wanda ya yi wa mutanen Kano da Najeriya hidima. Wazirin na Adamawa ya kuma yi fatan alheri da ƙarin shekaru masu albarka ga tsohon gwamnan na jihar Kano. Atiku Abubakar ya tura sako ga Kwankwaso: "A madadin iyalaina, ina taya ɗan uwana Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso murnar cika shekaru 68 da haihuwa a duniya. Kwankwaso jagoran siyasa ne wanda ya yi wa mutanen jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya hidima a mukamai daban-daban da ya riƙe. Ina masa fatan ƙarin shekaru masu albarka da kuma ci gaba da yi wa ƙasar nan hidima," in ji Atiku Abubakar. Sakon Atiku na zuwa ne bayan gwamnan Abba Kabir Yusuf ya taya ubangidansa murnar ƙarin shekara, inda ya ce ya ɗauki shekaru masu yawa tare da Kwankwaso.